Wata mata ce ke tambaya, tana zaune ne tare da abokiyar zamanta, suna samun faɗace-faɗace da kuma rashin jituwa, har Allah Maɗaukakin Sarki dai ya sa wani lokaci mijin nasu ya ce idan sun sake yin faɗa, bakin aurensu. To sai ita abokiyar zaman tata ta same ta, ta buga mata marfin tukunya. Don haka sai faɗan ya sake shiga tsakaninsu. Mijin ya zo ya ce kowaccensu ta tafi gida. Shin menene hukuncinsu? Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'ada. Babu shakka, tashin farko shi dai mijin ya yi kuskure. Kada ka sanya aikata wani abu ya kasance sharaɗi ga aurenka. Ba kyau. Ko yaushe ka zama mai haƙuri. Da yawan aururruka suna mutuwa ne saboda yin haka, kuma sai ka dawo kana da na sani. Kana so ka mayar da matarka, ba mamaki saki ya kai uku. Don haka mazaje sai a yi ƙoƙari a gyara. Kada ka ce mace idan kika aikata kaza bakin aurenki, babu kyau. An gane? Sa'an nan ta ɓangaren auren, a gurguje, saki ya auku ga duk matan su biyu ɗin. To sai dai kowaccensu saki ɗaya ne, domin saki idan ba a ambaci adadi ba aka ce an yi saki, to ɗaya ne. An gane wannan? In ma an ambaci adadin, to shi ma akwai saɓani tsakanin malamai. Akwai malaman da ke kallon idan ka ce na sake ki sau 100, in ma ka yi haka, to za a riƙe shi saki ɗaya, sai a yi maka buloli na wasa da shari'a. In ka ce ma ka yi uku ɗin, suka ce ba a uku cikin lafazi ɗaya ko? Sai dole ka saki ta, ta koma, ta dawo, sannan ka sake sakin ta, sannan ta dawo har kai mata uku. Amma ba ka sakin ta lokaci guda saki uku ga baki ɗaya, talaqul bid'i ne ko? An gane? Inda wasu ɓangaren malamai, wanda mafi yawan malaman Malikiya kuma suna akan haka, cewa ana iya saki uku a lokaci ɗaya. Idan mutum ya saki uku lokaci ɗaya ya yi, duk da yake shari'a ta kyamaci haka, kuma ana iya ma a yi mishi buloli domin ladabtarsuwa na yin saki uku lokaci ɗaya. Kai saki ɗaya mana, idan har ka ji cewa baka da buƙatar kamar shi ta, sai ka ƙyale ta ta cika idda ta je ta yi wani aure. Idan ku har Allah ya dawo da tunaninka zuwa gare ta, kaga dai saki bai kai uku ba ko? To amma idan saki ya kai uku fa, sai kaga an dawo ana ta kame kame, an dawo ana ta kame kame. Wani ya zo da wata, ya sake ta saki na farko, aka sake komowa ya mata na biyu, na uku kuma ya zo sake mata saki na uku, kuma sun dawo suna son su komo. Sun rasa dubarar da za su yi. Wai sai ta ce a'a, yana kwana ya yi mafarki, cikin kwana sai ce ya sake ta. Wai cikin bacci ya ce ya sake ta. Ku dube da suke so su yi wasa da shari'a. Kun ga sun tafka kuskure, kuma yanzu sun dawo suna da na sani. Ga yara tsakaninsu. Yanzu dole za a je a ɗauko wata a ba ta riƙon yaran, ta yadda ba za ta taɓa riƙa su yadda uwar da ta haife su take iya riƙa su ba. Allah maɗaukin sarki ya taimake mu. Sai kuma tambaya ta biyu, shi kuma yaro ne Ya zauna tare da wata yarinya, barna ta shiga tsakaninsu. Daga baya sai ta je ta yi aure, shi ma sai ya fito neman mata, ya nemi yarinyar da yake so. Ko da ya lalaba sai tarar da inda wannan tsohuwar budurwar tashi ta yi aure nan ne yake neman mata, bi ma'ana ɗiyar kishiyarta ce yake nema. An fahimci wannan? Don haka ya zauna da ita waccan matan mai gidan, kuma yanzu ya dawo na biɗar ɗiyan mai gidan. Shin aure na halatta tsakaninsu ko shi kenan aure ya haramta tsakaninsu? An fahimci abin da yake nufi? To babu shakka a irin wannan matsalan ba ta hana aure. An fahimci wannan? Ai asalin ma dai ba da uwar yarinya ya zauna ba, ba da uwarta ya zauna ba, da kishiyarta ya zauna. Da haka wannan bai hana aure. To sai dai tun nan duniya ma Allah ya fara gwada mishi abin shi ko? Ya fara ganin aibin ka je ka yi aiki na fasikanci, wanda idan yana raye ba mamaki nan gaba da ‘yar shi za a yi, da ‘yar shi za a yi. Akwai wanda ya zo ya dafe kai yana kuka. Mai ke faruwa? A ya kama wani kawo ne tare da mahaifiya ta yi. Kawon nan nashi taubashin mahaifiya shi ne, ko mahaifin nashi yana nan duniya bai rasu ba. Gashi ya gansu. To amma kuma yake cewa shi kai ne aiki ne kenan. Yarinyar da ya lalata ta fi 10. Yara 'yan mata da ya zama da su sun fi 10. Sau ku kalla ku gani. Kun ga tun nan duniya Allah ya fara gwada mishi ko? Don haka zina tana da aibi mai yawa, wanda duk bai batta ba wallahi tun nan duniya sai Allah ya gwada mishi. Ƙarshenta zai kai ga in ma dai ya ga abin ga uwa tai, ko ya gani ga ubanai, ko ga mata tai, ko ga ɗiyanai, ko kuma wani mummunan ciwo ya shige shi. Shi ma akwai wanda ya zo ya tarar da ni, shi ma ciwo ya kama shi. Yake faɗa mini yanzu haka yana da HIV. Ya ce yanzu haka yana da HIV, amma kuma dai ya tuba. Ita to ko baka tuba mu ya rage maka yanzu? Sai da kaga uwar bari sannan kake magana ka tuba. Sannan ga ciwon nan ya yaɗu ga mutane da dama. Da yawa daga cikin 'yan mata yau suna ɗauke da waɗannan cirututan saboda rashin kamun kai. Ta haka na mame wannan takardar da na karanta tambaya, wannan tambayar ta biyu, har yake cewa a yi ma mutane jan kunne da wa'azi game da irin aibin da ke ga zina, wanda babu isasshen lokaci na yan haka. Allah dai nan zuwa gaba cikin karatu, in Allah ya so, in mun biyo ga wata aya wadda take da munasaba da haka, da yadda Allah za a yi bayani game da aibi da sharrin da ke cikin zina. Kuma wannan zina tana daga cikin abubuwan da Yahudawa suka fi ɗarme magindi a duniya. Sun shirya mata shiri, sun tsara ta yadda yake yana da wahala saurayi ya kuɓuta. Ga mata na ana ta yawo da su ko? Suna sa tufafi, suna diresin nau'i daban-daban, fitsaranci gashi nan ga fili.
Dama Annabi ya ce har sai an cimma mace da namiji tsakiyar hanya suna zina. Mai imani irin na su Abubakar da Umar shi zai ce inda ma sun jaye da tsakiyar hanya sun koma gefen hanya. To ga nan ya faru a cikin Najeriya. Yana nan cikin intanet an tura. Lagos, mace da namiji tsakiyar express suna lalaci, mutane sun taru ana taɓa musu ana yaba musu. Ba a samu mai imani irin su Abubakar da Umar ma a gurin ba, don haka ba wanda ke cewa a janye. Suka kammala abin da suka yi shamelessly, kuma suka tashi suna kallon mutane, mutane na kallon su. To ga lalacin nan bai da iyaka yanzu. To jiki ya tsira, sai a yi ƙoƙari a kiyaye. Wannan ciwon yana nena ta yaɗuwa. Akwai wani mai aikin lab wanda ke faɗa mini kullum safe sai sun samu mai irin wannan ciwon. Kullum safe sai sun same shi. Kuma da yawa in sun samu ciwon za su ce sai sun samu wasu, ba za su mutu su kaɗai ba. Don haka sai a yi ƙoƙari a kiyaye. Saurayi wanda bai aure ba ya yi ƙoƙari ya nemi sana'a ya je ya aure, ita kaɗai ce hanya mai kyau gare shi. Wanda ke da mata kuma idan ya ga wata wadda yake so ya yi ƙoƙari ya je ya ƙara matar, ya fi mishi ya je na neman mata ko? Ko da yake zamanin yanzu ya rikide. Wanda ya ce zai ƙara mata da wanda ke yawo dattijo da shi yana neman matan banza, idan ka lura da yadda al'umma ka kallon su, sai abin ya baka tsoro. Wannan wanda zai ƙara mata zai shiga cikin tashi hankali da yawa. Kowa zai nuna mishi kada ka yi, ba daidai ba ne, a ɗora mishi karan tsana ko? Wancan wanda yake neman matan banza fa shine wayayye, shine ɗan duniya, kuma shine ɗan zamani. Haka al'amarin yake. Kuma duka abu ne da Annabi ya riga ya faɗe shi, ƙarshen lokaci ne. Wasu mata suna cewa da kishiyar ciki gwamma ta waje. Bi ma'ana da kishiyar da za a kawo musu ta aure, gwamma ya je in mata 100 zai nema waje ya nema, in ya kwaso ciwon ya zo ya sa musu. Akwai wata mata wadda ita ma kanta mijinta ya je kwashe-kwashe ya sa mata, ta mutu, ɗan da ta haifa ya mutu, kishiyarta ta mutu. A haka duk da shi da su matan guda biyu da ɗan da ta haifa su huɗu, duka ciwon ya kashe su, saboda sun yi imani da kishiyar ciki gwamma ta waje. Duka kuma abin da ta waje ta ƙulla musu nan. Allah.